Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar masu gabatar da kara a shari'ar biyan kuɗin toshiyar baki da ake yi wa Donald Trump sun buƙaci alkali da ya hukunta tsohon shugaban ƙasar saboda saɓawa dokar shari'a. Babban jami'in kula da ayyukan jin kai na ƙungiyar tarayyar Turai ya yi kira ga masu bada tallafi na ƙasa da ƙasa da su agaza hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A Najeriya tuni wasu jihohin ƙasar suka fara murnar saukar farashin shinkafa, to sai dai kuma a wasu jihohin babu abin da ya sauya.
A wannan yanayi na tsadar rayuwa, gaskiya in ya sauka ma, mu a gaskiyar Allah mu ba ma kuɗin ma.
Ko shekaran jiya da na sai shi ya kai 3,200 duk kwano ɗaya kenan. Da baya haura irin 1,203 nan. Kaga mu har yanzu ta ɓangaren nan ba mu ga alamun yayi ƙasa ba.
To yayin da aka kawo ƙarshen babban taron Afirka kan yaƙi da ta'addanci da aka yi a Abuja, Najeriya a yau, Ministan tsaron Najeriya ya ce dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe idan ana so a kawo ƙarshen ta'addanci a Afirka.
Ƙasa ɗaya ba za ta iya ba, mu rinka ba juna labaran sirru na yadda 'yan ta'addan nan suke, na yadda za a bi kuɗinsu, inda suke samun kuɗi, da yadda suke samun makamai a daƙile, da yadda kuma za a haɗa ƙarfi da ƙarfe na faɗa da su.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Wani babban mai bada shaida a shari'ar Donald Trump ya shaida wa kotu a New York yadda ya ƙi yaɗa munanan labarai game da tsohon shugaban ƙasan don taimaka masa ya lashe zaɓen shekara ta 2016. Tsohon mawallafin jaridar National Enquirer David Pecker ya ce ya biya kuɗi kan labarai na musamman marasa daɗi kan Mr. Trump, amma bai wallafa su ba. Tun da farko dai masu gabatar da kara sun buƙaci alkali ya hukunta tsohon shugaban ƙasar saboda saɓawa dokar shari'a ta hanyar sukar masu ba da shaida da kuma masu taimakawa alkali yanke hukunci. Ana tuhumar Mr. Trump ne kan zargin cewa ya biya wata jarumar fim ɗin batsa kuɗin toshiyar baki a wata maƙarƙashiya na neman lashe zaɓe.
This is, of course, the first former president to face criminal charges, but we have to
Wakilin BBC ta ce wannan shine shugaban Amurka na farko, tsohon shugaban Amurka na farko da ake gurfanar da shi akan irin wannan laifin, kuma hakan na faruwa ne yayin da yake yunkurin samun damar komawa fadar White House. Sojojin Isra'ila sun yi watsi da zargin da ake masu na cewa dakarunsu sun binne gawawwakin Falasɗinawa a harabar wani asibiti a da ke Gaza. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar IDF ta bayyana zargin Falasɗinawa a matsayin mara tushe balle madafa.
The Israeli army said it had examined Palestinian bodies to check.
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce sun bincike gawawwakin Falasɗinawan domin su tabbatar da cewa ba 'yan Isra'ilan da aka yi garkuwa da su ba ne, amma daga baya sun sake binne su a inda suka same su. Rundunar ta IDF ta ƙara da cewa daidaitaccen hari ne aka kai wa mayaƙan Hamas a yankin. Babban jami'in kula da ayyukan jin kai na ƙungiyar tarayyar Turai ya yi kira ga masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa da su agaza wa hukumar kula da 'yan agajin gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kiran da Janez Lenarcic ya yi ya biyo bayan fitar da rahoton wani kwamiti mai zaman kansa na hukumar wanda ya nazari kan ikirarin Isra'ila na cewa ɗaruruwan ma'aikatan da ke Gaza 'yan ta'adda ne. Wannan ikirari dai ya sa ƙasashe da dama sun dakatar da tallafin da suke baiwa hukumar. Binciken ya kammala da cewa duk da yake hukumar na da wasu tambayoyi a kanta bisa ga batun nuna ɓangaranci, Isra'ila ba ta ba da wata shaida da ke tabbatar da zargin ba. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin yaɗa labaran Lebanon sun ce wani harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a kudancin ƙasar ya kashe wata mata da ƙaramar yarinya 'yan gida ɗaya. Rahotanni sun ce jiragen yaƙin sun kai hari ne kan gidan mai hawa biyu da ke kusa da iyakar Isra'ila da makami mai linzami. Harin da ya biyo bayan hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ta kai ne tun farko a sansanin sojojin Isra'ila a matsayin ramuwar gayya kan harin da Isra'ila ta kai wanda ya kashe 'yan ƙungiyar biyu. Wannan lamari dai shine musayar baya-bayan nan da ke gudana a kullum kan iyakokin tsakanin Isra'ila da Hezbollah tun bayan fara yaƙin Gaza. Wani jirgin sojan Amurka ya sauka a babban birnin ƙasar Haiti, Port-au-Prince, wanda shine na farko da ya sauka tun bayan rufe filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa a ranar 4 ga watan Maris sakamakon hare-haren da wasu gungun masu aikata laifuka suka kai. Kafofin yaɗa labarai na Haiti sun ce hukumomi na sa ran wasu jiragen za su biyo baya. Ba a dai san abin da jirgin saman Amurkan ke ɗauke da shi ba.
Haitian government has started demolishing more than 200 houses near the airport.
Wakilin BBC ta ce gwamnatin ƙasar ta fara rusa gidaje kusan 200 da ke kusa da filin jirgin da ake zargin 'yan bindiga sun yi amfani da su a matsayin maɓoya a lokacin da suka kai wannan harin. Rahotannin cikin gida na cewa za a iya rantsar da mambobin majalisar riƙon ƙwarya da aka kafa domin sake kafa sabuwar gwamnati a yau. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad dai karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda masu gabatar da kara a shari'ar biyan kuɗin toshiyar baki da ake yi wa Donald Trump suka buƙaci alkali da ya hukunta tsohon shugaban ƙasar saboda saɓawa dokar shari'a. Babban mai gabatar da kara na birnin New York, Christopher Conroy, ya ce Mr. Trump ya yi watsi da umarnin kotu ta hanyar sukar masu ba da shaida. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wannan zazzafan kace na ce na kwan gaba kwan baya ya biyo baya tsakanin alkalin kotun da lauyan Mr. Trump, a yayin da ake zargin ɓangaren Trump ɗin da rasa duk wani abu da za a amince da shi. Tsohon mawallafin mujallar National Enquirer David Pecker tuni ya sake komawa ci gaba da bayar da shaida game da yadda aka yi mujallar ta yi ƙoƙarin taimakawa yaƙin neman zaɓen Donald Trump gabanin zaɓen shekarar 2016. Masu gabatar da kara sun zargi Mr. Trump da ƙoƙarin yin rufa-rufa game da biyan kuɗin toshiyar baki ga tauraruwar fina-finan batsa Stormy Daniels na ta taimaka wajen ƙarfafa nasarar sakamakon zaɓen na Trump. Masu gabatar da ƙarar sun ce Trump yana da masaniya game da umarnin tsuke bakinsa, amma duk da haka ya aikata abin da ya aikata. Suna kuma buƙatar a ci tararsa $1,000 kan kowane laifin keta dokoki 10 da ya yi. Bai dai amsa laifinsa ba kan tuhume-tuhume 34 na yin rufa-rufa game da harkokin kasuwancinsa. Kana ya musanta yin wata ma'amala ta baɗala da Miss Daniels. Donald Trump ya fara bayar da jawabinsa da yin tur da tsauraran umarnin kotu na kada ya wasu kalamai a bainar jama'a da aka bashi umarnin bi. Ya kira hakan a matsayin abin kunya, kana ya nuna ɓacin rai kan yadda zai zauna kurum a yayin da sauran mutane ke magana a kansa, tare da zargin cewa an ki bashi damar ya kare kansa. Tsohon shugaban ƙasar ya ci gaba da bayyana cewa ba zai iya gudanar da yaƙin neman zaɓe ba saboda an tsare shi a zauren kotu mai tsananin sanyi na tsawon rana. A baya a yau Talata, alkalin kotun ya gudanar da sauraron bahasi mai tsanani don gano ko shin Trump ya saba umarnin kotun na tsuke bakin da aka aza masa, wato na ya dakatar da kai harin cacar baka akan shaidu. Lauya mai bashi kariya ya ce Trump da ƙyar yake iya kare kansa daga zunɗe da yarfan siyasa, amma kuma alkalin kotun ya gargaɗi lauyan cewa yana zubar da duk wata kimarsa a zauren kotun. Ana dai zargin Trump da ƙoƙarin rufa-rufar biyan kuɗaɗen toshiyar baki na dala 130,000 ko fan 104,500 ga tauraruwar fina-finan batsa Stormy Daniels gabanin lashe zaɓen shekarar 2016. An dai ɗage sauraron wannan karar a yau. Donald Trump na kuma riƙe da damin takardu a yayin da yake ficewa daga zauren kotun. Kana ya turbine fuskarsa wa manema labarai a yayin da yake wucewa ta gabansu.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika a bisa zargin almundahana. Hukumar na zargin sa ne kan badakalar wasu kwangilolin da suka kai naira biliyan 8, ciki har da sayan jirgin Nigeria Air. Ga Umar Mika'il da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ya faɗa wa BBC cewa suna tsare da tsohon ministan ne bisa zargin aikata ba daidai ba a lokacin da yake mukaminsa. Ya tabbatar da cewa suna tsare da shi, amma ya ce ba zai iya ba da bayani ba kan adadin kuɗin da ake zargin su da batarwa har sai an kammala bincike. Wasu kafofin yada labarai a Najeriya sun rawaito cewa tsohon ministan ya shiga ofishin hukumar ne da tsakar ranar yau Talata, kuma tana zargin sa ne da almundahanar kuɗi da halasta kuɗin haram da suka kai naira tiriliyan 8. Hadi Sirika ya riƙe mukamin ministan sufurin jiragen sama na kusan shekara 8 ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, farko a matsayin ƙaramin minista kafin daga baya ya zama babban minista a 2019. Tsohon ministan ya tayar da ƙura lokacin da ya ƙaddamar da kamfanin sufurin jiragen sama na gwamnatin Najeriya mai suna Nigeria Air, yayin da ya rage wa gwamnatin 'yan kwanaki kafin ƙarewar wa'adin mulkinta a watan Mayu na 2023, wanda kuma har yanzu babu kamfanin babu alamarsa. Umar Mika'il, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To daga batun zargin cin hanci sai kuma na tabbatar da tsaro a yankin Afirka, inda babban taron Afirka kan yaƙi da ta'addanci ya ce ya yanke shawarar ɗaga darajar cibiyar murƙushe ta'addanci ta ƙasa da ke Najeriya zuwa cibiyar murƙushe ta'addanci ta Afirka. Taron ya kuma nemi hukumomi kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da Tarayyar Turai da sauran abokan ƙawancen yaƙi da ta'addanci na duniya su tallafa wa cibiyar da kayan aiki don ganin ta kama aiki gadan-gadan wajen murƙushe ta'addanci a Afirka. Wannan na cikin matakan da taron na kwana 2 ya amince da su a ƙarshen tattaunawar da mahalartar suka yi a Abuja. Ga ƙarin bayanin da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi wa wakilinmu Muktar Adamu Bawa.
Ƙasa ɗaya ba za ta iya ba, sai an haɗu ɗaya za a yi. Mu rinka ba juna labaran sirru na yadda 'yan ta'addan nan suke, na yadda za a bi kuɗinsu, inda suke samun kuɗi, da yadda suke samun makamai a daƙile, da yadda kuma za a haɗa ƙarfi da ƙarfe na faɗa da su sosai. Sannan manyan ƙasashe kuma sun zo, su ma sun yi alkawura da yawa na yadda za su taimaka a sami kayan aiki sosai na samo labaran tsaro, wato intelligence, da kuma kayan da za a yi yaƙi da su sosai da sosai. To wannan ya daɗa haɗa kan ƙasashen Afirka na ganin cewa wannan annoba tamu ce gaba ɗaya. In yau ba ta gidanka, to wataƙila gobe za ta shigo. Dole a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi wannan annoba. Kuma a yanda muka gani ana magana, mun tabbatar da cewa ƙasashen nan sun shirya kuma za su yi fito na fito da ta'addanci.
Yanzu me mataki na gaba?
Mataki na gaba shine za a ci gaba da tattaunawa, a fidda tsare-tsare kamar yadda aka karanta a wajen taro, a ga yadda za a haɗa tsare-tsaren su haɗu da ƙasoshin da za su haɗu wuri ɗaya su tsara nasu matakai da dubaru, da kuma yadda za a sami na Afirka gaba ɗaya da na ƙasa gaba ɗaya. Wanda lalle in ka ji abubuwan da aka karanta na maganar tsare-tsaren da aka ɗauka, su za a bi dalla-dalla a tabbatar cewa an kai ga gaci. A babban abin da za a gani a nan shine da ƙasashen Afirka da manyan ƙasashe na duniya da suka zo wajen wannan taro, kowa yana nuna ƙarfin gwiwa na cewa an ɗauko hanya a Abuja na faɗa da ta'addanci, kuma da yardar Ubangiji ana ganin wannan abin zai zo ƙarshe.
A wannan taro ya yi magana game da cibiyar a yaƙi da ta'addanci wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan a buƙatar kafata. Kuma wannan taro ya yi magana akan wannan cibiya da kuma dakarun kota kwana waɗanda za su yaƙi ko su tinkari irin waɗannan matsaloli, musamman na yaƙi da ta'addanci. Me za ka ce akan waɗannan matakai?
Suna ciki daman an fara maganganu na dakarun kota kwana na Afirka gaba ɗaya. ECOWAS ma suna da nasu tsari. Iyaka a inganta, a tabbatar cewa an haɗa su da gaggawa.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan. To muna neman afuwar masu sauraron mu akan rahotonmu na EFCC, inda mai wakilin mu a rahoton ke cewa naira tiriliyan 8, abin ba haka yake ba, naira biliyan 8 ne. To har yanzu dai muna kan batun tsaron, inda aka kashe sojoji shida a wani hari da masu tayar da kayar baya suka kai a yankin Tilaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar. Yankin na fama da tashe-tashen hankula tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar kimanin watanni 9 kenan da suka wuce. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-hare a wasu ƙauyuka da ke iyakar Nijar da Mali da Burkina Faso, wasu kafafen yada labaran ƙasar sun ce kimanin sojoji shida ne dai aka hallaka a yankin Tilaberi bayan samun dawowar rikici a yankin watanni 9 da suka gabata bayan da sojoji suka da mulki a ƙasar. Wata kafar yada labarai a ƙasar, Rediyo Sarauniya, ta ce an yi wa sojojin kwanton ɓauna ne a lokacin da suke sintiri a ƙauyen Tulun Damisa a ranar 21 ga watan Afrilun da muke ciki. Kafar dai ta ce an ɗibi gawarwakin sojojin da aka halaka daga mutuwar a Yamai, sannan aka binne su a wata makabartar sojoji da ke sansanin sojojin sama da ke Yamai. A baya-bayan nan, mazauna yankin Tilaberi da dama sun ringa wallafa wasu saƙonni a dandalin sada zumunta inda suke kira ga gwamnatin mulkin sojin da ke ƙasar da ta magance matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a yankin da ma ƙasar baki ɗaya, wanda suka ce ya ɗauki sabon salo.
Mayakan sa kai masu da'awar jihadi ne dai ke ci gaba da harkokinsu a yankin. A shekarar da ta gabata gwamnatin soji da ke mulki a ƙasar suka tursasawa dakarun Faransa da dubban sojojin Amurka da ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a ƙasar barin ƙasar bayan soke yarjejeniya da Amurka, wanda kuma Rasha suka isa ƙasar ta Nijar. Khalifa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Talabiyar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, 8 saura 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni. Babban bankin Najeriya ya sayar da kimanin dala biliyan 15 ga masu canji da hada-hadar kuɗaɗe akan farashin da ke ƙasa da wanda aka saba da shi a hukumance. Wannan dai shine karo na biyu a wannan watan da bankin ke fitar da dalar ga 'yan canji, kuma irinsa na huɗu a wannan shekarar. Ana dai sayar da dala a yanzu akan farashin hukuma naira 1,150. Bankin na CBN ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin ƙara farfaɗo da darajar naira da samar da wadatacciyar dala ga 'yan kasuwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Babban bankin Najeriya dai a yanzu ya sayar da kimanin dala 10,000 akan naira 1,021 a duk dala ɗaya ga 'yan canji da masu hada-hadar kuɗi da aka amince da su a dokance, su kimanin 538,000. Babban bankin na CBN ya fitar da sanarwar inda ya ce ya sayar 'yan canjin dalar ne a bisa sharaɗin cewa ba za su ci ribar da ta wuce kashi 1.5% ba idan za su sayar. Wannan sabon yunkurin da zai taimaka wajen farfaɗo da tsarin canjin kuɗi da kuma ƙara azama wajen tabbatar da naira ta ci gaba da samun tagomashi daga koma bayan da ta samu a watan Fabrairun da ya gabata. To a farkon wannan wata na Afrilu da gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan ƙara kuɗin ruwa da kuma cire duk wata sarƙa ga masu son saka jari daga waje. Kazalika da umarnin da ta bayar ga 'yan kasuwar da ke da lasisi su sanya naira a wasu asusun banki da aka ware, sannan kuma su mika takardar shaidar biyan kuɗi da sauran takardun da suka dace kafin su samu dalar. Takardar kuɗin naira ke ci gaba da ƙara samun daraja, inda farashin ta idan aka kwatanta da dala a hukumance da na bayan fage suka inganta. Gwamnan CBN ɗin Olayemi Cardoso ya bayyana cewa gibin da asusun ajiyar Najeriya na ƙasashen ƙetare ya samu da kusan dala biliyan 2 a watannin da suka gabata ba shi da alaka da matakin farfaro da naira. Sai dai babban bankin ya barazanar ɗaukar matakai ga duk ɗan canjin da ya saba ka'idar, ciki da dakatar da sayar masa dala. Kafin ɗaukar wannan matakin dai, darajar naira ta faɗi, abin da ƙwararru ke dangantawa da buƙatun kuɗaɗen ƙasashen waje, waɗanda kuma suka yi karanci a cibiyoyi da ke hada-hadar kuɗin a farashin hukuma da ko masu shaci faɗin farashi. Masana da ko masu hada-hadar kuɗaɗen waje a Najeriya na ganin matakin na CBN zai taimaka wajen farfaɗo darajar naira, abin da kuma ake ci gaba da saka fatar saukar farashin kayan masarufi da dangoginsu.
A gaida Zubairu Ahmad. To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun saukar farashin, amma a yanzu na shinkafa. Inda rahotanni ke cewa farashin shinkafar ya sauka wasu jihohin ƙasar biyu bayan darajar da naira ta samu kan dala. Bayanai sun nuna farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogram 50 ya ragu zuwa naira 67,000 a Legas da Abuja da Ogun da sauransu, daga kimanin 90,000 a watan Fabrairun 2024. Sai da kuma yayin da wasu ke hamdala da saukar farashin, wasu kwa cewa suke babu abin da ya sauya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Bincike ya nuna saukar farashin shinkafar da ake ambato, kamar da rahotanni suka nuna, ta fi ƙarfi a bakin iyakokin Najeriya, yayin da kuma wasu daga cikin ɗaiɗaikun kasuwanni a birnin Lagos akan sai da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 kan naira 65,000 zuwa 70,000. Koma baya yadda aka sai da ita a watan Fabrairu da farashin ta ya kai naira 90,000. Wani mazaunin ɗaya daga cikin bakin iyakokin Najeriya ya tabbatar min da cewa farashin shinkafar ya sauka a bakin iyakan Najeriya jamhuriyar Benin, duk da dai har yanzu ba a ɗage haramcin shigo da shinkafa ta kan tudu ba.
Kaman kyamji da ana sayan ta a cikin boda a cikin Kotono 60,000, sai da ta kai 68,000, yanzu ga ita dawo 50,000. Akwai wata bayanta wadda muke saye ta ita kuma 55,000, yanzu ta dawo 47,000.
Ta ake shigo da shinkafar kenan alhali kuma iyakoki na rufe?
Ai wai masu zuwa su sayo ɗaya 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 haka ɗaya da ko su shigo da su su ci su yi amfani da su a gidajen. A kayan ka shigo cikin Najeriya tana da tsada gaskiya.
Wasu daga cikin mazauna birnin Lagos da kuma wasu mazauna jihohi da ke da iyaka da ƙasashen waje na cewa sun shaida saukar farashin.
Eh, ya sauka, dan da na siya 78, kwanan shekaran jiya na siya 62. Amma yanzu ma suna cewa 55 ne a wani waje. Yanzu suna sai da tiya ma 1,000, 1211.
Waɗannan malaman sun nuna cewa duk da yadda ake zububuta saukar farashin, ba su gani a ƙasa ba.
A wannan yanayi na tsadar rayuwa, gaskiya in ya sauka ma, mu a gaskiyar Allah mu ba ma kuɗin ma, saboda kawai yanayi na rayuwa, ba kuɗin, ba kuɗin.
Me I dey hear say e come down, some still dey hold am.
Ta ce, na ji ana cewa farashin shinkafa ya sauka, amma maganar gaskiya ba a samun daidaiton farashi. Saboda har yanzu wasu na ɓoye shinkafar don ta yi tsada. Akwai buƙatar gwamnati ta sa ido tare da kama waɗanda ke tsawwala farashin.
Ko shekaran jiya da na sai shi ya kai 3,200 duk kwano ɗaya kenan. Da baya haura irin 1,200 da ukun nan. Kaga mu har yanzu ta ɓangaren nan ba mu ga alamun yayi ƙasa ba.
A kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja, farashin buhun shinkafa da ake kira Fresh Lady ya ragu zuwa 65,000 daga naira 70,000, yayin da shinkafa nau'in Big Ball ya sauka zuwa naira 68,000 daga naira 80,000 a 'yan makonnin baya.
So some people are saying that the rice is today, they will say it's coming down, tomorrow they will say it's going up again.
Wannan malami da ke sai da shinkafa ya ce lamarin azimu ne domin farashin kasuwar yakan hau kuma ya sauka duk da yadda ake ambaton samun ta da rahusa a wasu wurare. Ya nuna akwai robar fenti da ake sayarwa kan naira 6,000 da kuma 7,000 har da 7,500, yayin da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ake samun ta kan naira 70,000, amma ba za ka so wannan ba saboda tana da tsakuwa a cewarsa. Ana danganta cire tallafin man fetur da kuma yadda darajar naira ta faɗi cikin kasuwar duniya tsakiyar shekarar ta gabata ya haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi, ciki har da shinkafa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya za ta gudanar da taron zuba jari da haɓaka kamfanoni a jihar daga ranar 15 zuwa 16 ga watan Mayu mai zuwa. Jihar ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da ke da zaman lafiya a arewacin Najeriya, kamar yadda hukumomin jihar suka sanar. Abdullahi Sule shine gwamnan jihar ta Nasarawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu a cikin tattaunawar da suka yi bayan wani taron manema labarai a yau.
Taro ne wanda muka taɓa yi 2022. Yanzu an samu abubuwa da dama, kamfanoni da dama da manya-manyan gine-gine na gidaje wayanda mutane suka zo suka sa kuɗinsu suka yi. To shine muke so mu sake yin ranar 15 da 16 ga watan 5, mu sake gayyato mutane domin ɗaukaka manya-manyan ma'aikatu a wannan jiha namu.
Takamaimai wani irin arziki ne na ƙasa ke ga jihar Nasarawa?
To akwai su da dama. Na farko, ka san na maka maganan mai. Yanzu dai a jihar Nasarawa wurare uku kenan aka fara maganan haƙa rijiyar mai. Bayan haka mu Nasarawa an san mu ne wajen noma. Don yanzu a Najeriya idan aka zo maganan noma na riɗi, mu ne na farko a Najeriya baki ɗaya, ba mai noman riɗi fiye da mu. Mu ne na biyar a noman shinkafa, mu ne na biyu a noman doya, mu ne kuma na biyu a noman rogo a Najeriya baki ɗaya. Waɗannan abubuwa ne da waɗansu mutane da ba su san su ba. Maganan ma'adinai kuma, yawancin manya-manyan ma'adinai da aka sani na duniya wanda yanzu ake neman su, kamar irin su lithium, kamar irin su lead, kamar irin su zinc da sauransu, duka a Nasarawa yanzu akwai manyan kamfanoni da suke yin su. To da ba duk mun yi irin wannan taro ba, mutane ba za su san irin wannan amfanin su ci gaba da yi.
Kwanaki ana fuskantar barazanar tsaro a jihar Nasarawa. Ya lamarin tsaro yake yanzu a jihar Nasarawa?
To mu wato mu jihar Nasarawa, sa'an da muka yi duk surutun da kake ta ji na damuwa, duk lokacin da ka tafi wurin taro na tsaro za a nuna maka cewa jihar Nasarawa yana ɗaya daga cikin jihohin da ake zaman lafiya. Domin mutum da muke ba wa 'yansu manyan masu kuɗaɗen nan da suka zo, kuma muna da su da yawa yanzu a jihar Nasarawa, ba wa 'yansu wanda aka taba kama su, ba wani a tashin hankali tsakanin wannan kabila da wannan kabila da ya fi ƙarfin gwamnati, ba wani tashin hankali da ya zo na kwasan yaran makaranta a kai wani wuri, ba wani tashin hankali da ya so. Duk irin abubuwa da zaka duba da ake kallo na tashin hankali na rashin zaman tsaro, mu ba mu da su a jihar Nasarawa.
A kwanakin baya kun dakatar da 'yan sa kai a cikin wannan jihohi. Zuwa yanzu.
Ina aka kwana ganin cewa 'yan sa kan su ma suna da nasu taimako da suke ga jami'an tsaro?
To ai dakatar da su bai hana su taimakawa ba. Dakatar da su kawai da aka yi lokacin aka ce duk wani 'yan sa kai wanda suke kabila ɗaya su ne aka dakatar. Duk wani 'yan sa kai wanda suke kabilu da yawa ne suka haɗa kai suke yi, ba a dakatar da su ba. Wayanda aka dakatar su ne, misali in akwai bare bari wayanda suke su 'yan sa kai ne amma 'yan bare bari kawai suke so, ba sa son wani, ko Fulani kawai, ko kuma Mada kawai, ko Lindara kawai da sauransu, su ne aka dakatar. Amma banda haka sauran 'yan sa kai ƙanana wanda suke aiki da masu tsaro suna nan suna aikin su. Wayannan kuma da aka dakatar yanzu na Fulani dai sun riga sun dawo duka da kayayyakin su, kayan sawa ne, huluna da suke sawa ne, takalman su ne da suke sawa da mai, duk sun daddawo da su, su nuna cewa su masu biyayya ne ga gwamnati. Sauran ma muna jiran su kuma muna fatan za su dawo da nasu.
Abdullahi Sule, gwamnan jihar Nasarawa a Najeriya kenan. To yanzu kuma sai fagen wasanni. An je hutu a wasan hamayya a kwanton gasar Premier League da ake bugawa tsakanin Arsenal da kuma Chelsea a Emirates. To kai tsaye na tare da Muhammad Abdu. Mamman, wani hali ake ciki kawo yanzu a wannan wasa da ake fafatawa?
To Aisha, da ake da komawa zagaye na biyu kenan, za a ƙara minti 45 inda Arsenal ta samu ta zira a ƙwallo. Wato ɗaya mai ban haushi kenan, inda tun a minti 4 ta zira ƙwallon, wato Leandro Trossard shine ya ci ƙwallon. Aisha, kuma dama a cikin Oktoba sun kara a gidan wato Chelsea, Stamford Bridge.
Oktoba da ya gabata kenan.
Inda aka tashi 2-2, saboda haka dole a Chelsea ya kamata ta yi wani abu daga cewa ko ta farki ko kuma ta sanyar za ta a wannan wasa Emirates.
To yanzu kawo yanzu wani hali ake ciki kenan? Har yanzu a ɗaya da neman ake?
Eh, to har yanzu dai ɗaya da nema ake, kuma za koma zagaye na biyu, inda daga nan kuma minti 40 za a tantance waye zai samu nasara, ko kuma haka za su tashi, ko kuma Arsenal za ta samu nasara.
To menene muhimmancin wannan wasa?
To Aisha, kin san Arsenal ta ita ce ta ɗaya kan teburi, da can tana da maki 74, yanzu ya koma 77, kuma an cire ta a Champions League, Aisha, sannan kuma ba ta cikin FA Cup, ba ta cikin Carabao Cup, wadda an daɗe shekarar ta 20 rabanta da kofin a wato Premier. Saboda haka wannan kakar shine damar da za ta buga, yayin da ita kuma Chelsea, wacce tana mataki na 9 kan teburi, ta kuma an cire ta a Carabao Cup, an cire ta a wato FA Cup. Saboda haka kofin Premier shine, ko kuma ce tana neman mataki ne da za ta je gurbin buga gasa ta wato a Champions League, tunda a yanzu a matakin da take ita Chelsea din zai bata tana mataki wato na 9, yayin da mai ta samanta ita ce West Ham, maki 1 ne tsakaninsu, sai kuma Manchester United ta bakwai na Newcastle United ta shida, yanda idan ta samu wannan nasara to zai bata dama wataƙila ta sa ran zuwa wato gasar zakarun Turai da za a buga a gaba kenan idan Allah kai mu.
sama, To gobe ma za a buga wasu kwantan wasan Premier League ɗin. To waɗanne karawa za a yi?
To Aisha, gaskiya shi ma wannan wasannin suna da za su ja hankali, saboda yanzu wasannin ba su rage guda huɗu ba ko kuma zuwa biyar a gama kakar bana. Saboda haka yanzu ne ake cewa, Bahaushe yake cewa aski Ya zo gaban goshi.
ya zo gaban goshi. Ya fi zafi ba.
Ya riga ya fi zafi. To yanzu kowa neman maki yake, ya zai ya kai labari.
Kenan.
Eh, to saboda haka akwai wasan da za a tsakanin Wolverhampton da ita da Bournemouth. Su wannan ba wani ƙalubale a ciki, su ba za su faɗi ba, ba za kuma su sama ba, za su je gasar zakarun Turai ba. Yayin da akwai wasan Everton da shi da na Liverpool a Merseyside derby, wasa ne na hamayya da za a buga. Ya wasan farko Liverpool ta yi nasara, amma akwai ɗan wasan ta Diogo Jota, Aisha, da ya ji ciwo, ana tunanin da ƙyar zai buga wannan wasan, saboda haka zai ji hankali hankali. Akwai wasan Manchester United wacce take ta bakwai akan teburi da ita da Sheffield. Ana duba Manchester a bara ta je Champions League, a bana tana neman ma inda za ta samu ta kai wato gasar zakarun Turai wanda bata kai Champions League ba. Akwai kuma wasa tsakanin Crystal Palace da Newcastle, shi ma wasa ne da zai ji hankalin 'yan kallo.
Shi ma wasa ne na hamayya kenan. To ko da wasu ƙarin labaran wasannin?
To Aisha, ba zai wuce wannan kocin wato Aston Villa ba, Unai Emery, da ya tsawaita zamansa a Aston Villa zuwa sai kakar 2027 ga mai yawan rai kenan, shine kwantiragin za ta kare. Kuma wannan kocin a Sharifiya ya yi ƙoƙari, saboda a bara Aston Villa tana ƙasa ƙasan teburi, amma da ya karɓe ta sai da ta dawo na bakwai a bara kenan. Yanzu a bana tana mataki na huɗu, Sharifiya, sannan tana sa ran zuwa Champions League da za ta buga, saboda ka ta samu gagarumin ci gaba ta da shi. Sannan kuma shi wannan kocin zakakuri ne wanda ya lashe wato Europa League sau wajen guda huɗu, ya ɗauka guda uku a Sevilla, ya kuma guda ɗauka guda ɗaya a Villarreal. Saboda haka yana da amfani sosai. Ya je Arsenal, amma ya je wasan Europa kuma, saboda haka suka kashi, Aisha, wajen wata 18 ya yi, sannan bai samu damar ɗauka ba, sai ya koma Villarreal, kuma a can sai ya ɗauka. Sannan yanzu Aston Villa ta kashi lokacin da Steven Gerrard ya kasa yin komai.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com, akwai labaran da muka wallafa muku a wannan shafi. A shafinmu na kai tsaye, babban labarin da ke kai shine wanda ya ce EFCC ta kama tsohon ministan sufurin jirage, wato Hadi Sirika. Akwai kuma labarin da muka wallafa a shafin da ke cewa 'yan arewa, wato 'yan arewacin Najeriya 10 da ake amfana da baiwarsu a shafukan sada zumunta. Sai ku liƙa domin ganin waɗannan 'yan arewa su 10 su waye su. Akwai labarin da muka wallafa da ke cewa waɗansu 'yan bindiga na neman a sulhu, in ji Nuhu Ribadu kenan. Sai kuma me ya kamata iyayen yaran da ake cin zali a makaranta su yi? Iyayen yara sai a liƙa domin ganin abin da ya kamata a riƙa yi a kan 'ya'ya. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin kenan, wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya shi. Fatau Muhammad ya haɗa mana sauti, ni Aisha Sharif Baffa nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.